Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar duniya, babi na biyu. Miyar egusi ɗin da ke gabanta ya ɗauka yana jujjuyawa a hannun shi. Aiko ya fara juye mata a jikinta a hankali har ya gama tas. Farfesun kansa ya ɗauka wanda ta ɗan zuba za ta sha ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga shi har da murmushin mugunta. Jin yana da zafi sosai akan ta ya fara zubawa. Da gudu ta tashi daga zaunen ta matsa gefe jin azabar da kanta ke mata. Roƙon shi ta shiga ya yi haƙuri kar ya ƙara tozarta ta, ta gwammace ya mata su ko dai a gidan. Wannan ne kika kira miyar egusi eh? Dan mugunta sai ka ce kashin jariri. Babu abin da kika iya sai jawo hankalin 'yan iskan kwaratanki. Nothing, baki iya komai ba sai tarin iskanci da munafunci, mai fuska biyu, baƙar munafuka. Please, please, I'm sorry. I did my best. Oh, this is what you call your best, sweet wifey. Ƙure ta yi a jikin bangon miyar da ke jikinta ya lakuto yayin da ya murza mata akan ciwon da ya ji mata a baki. Kafin ya fita, "Will make sure kin cinye komai kin kuma gyara wurin nan. 'Cause ni ba ƙazami ba ne kamar ki. Ba zan ɗauki almubazzaranci ba." Ya faɗi yana cusa mata ƙaton sakwarar da ya yanko a hannun shi. Hannu ya wanke a famfo sannan ya wuce falo kamar wanda aka yi ma bishara da gidan aljanna. Sai ka ce ba shi ke cika yana batsewa ba. Nan ya zage suka yi ta fira da abokanan shi da ya cika su da mamaki. Ba ƙaramin abu ke sa aiki dariya ba sai washe haƙora yake ya har da zuba sakwara da egusi. Tunda ya ga tana ci a kicin kan shi ya dame shi sai haɗiyar miyau yake yi. Nan ya zage ya kwasa girki yana buga santi da shewa. Aisha kuwa bakinta ta toshe, hawaye na bin kumatunta. Mai yasa take kuka? Abin da muguntar shi ya gama bin jininta, ta riga ta saba. Duk abin da yake mata bata taɓa jin tsanar shi ba ko kaɗan. Takaicinta kenan. Shegiya zuciyata, mai yasa zaki min haka? Laifin mai na miki kike gasa ni tare da horo mai tsanani? Duk cikin azabar da zaki gana min, mai yasa zaki sa min soyayyar maso wani? Soyayyar abin da bai da maƙiya bayan ni. Mai yasa baki min adalci ba? Duk ke ce kika ja min. Mai yasa kika zaɓi sa ni cikin rayuwar ƙunci? Mai yasa kika zaɓar min bauta fiye da 'yancin kaina? Kuka take yi tana cusa sakwarar da ya sa mata a baki. Jijiyoyi duk ya fito raɗo-raɗo a goshinta. Tabbas babu abin da bata yi ba domin yakice AK a zuciyarta. Ko don ta ƙwato ma kanta 'yanci ya za ta yi? Cikin soyayyar shi ta girma, a cikinta take rayuwa. Tun bata mallaki hankalinta ba, kuma shine sanadin komai, shine mugun da ya cusa mata soyayyar shi cikin mugunta. Shi yasa ta fara son shi cikin ruwan sanyi, abin da ke ƙara mata takaici. Ba fa shi ba ne autan maza, amma me yasa? Da mutum na da 'yancin ganin zuciyar shi, babu abin da zai hana ta hukunta tata zuciyar a karo na ba dama. Ina ma za ta iya damƙo zuciyarta da ta nakaɗa mata duka ko ta samu sanyin takaicin da ta sa ta. Ta rasa dalilin mai yasa zai ga laifinta. Mai yasa? Mai yasa shi kaɗai ke tuno mata da ciwon da take birnewa a zuciyarta? Wai har yaushe, har yaushe zai manta abin da ya faru? Nan da shekara 2 ko 5 ko kuma 10, ko sai bayan ya zama ajalinta? Ƙirjinta take bugawa saitin zuciyarta. Hakan ya sa ta zauna sosai tana cin sauran abincin nata. Ko ba komai ya kamata ta rayu domin AK ta san ba za ta taɓa daina son shi ba. But ta san Allah ba zai bar shi ba. Tana so ta ga sakayyar azabar da yake gana mata. Tana so ta ga yana kukan jini. But ta yaya? Da za ta iya ramuwar gayya, da tana da yanda za ta yi ta cusa mishi santa ko na wata ɗaya ne. Tabbas babu abin da zai hana ta ɗaukar fansa. Ƙila nauyin da take ji a ƙirjinta ya ragu. Tana so ta koya ma kanta ƙinsa, tana so ta yi fito na fito da zuciyarta. Ta shirya ɗamarar ƙwatar 'yancin kanta tun kafin ya kashe ta da kanta. Idan ban da baƙar talauci da tuni ta bar gidan shi, ko da gari babu shiga ne ta koma gaban ummanta. Sai dai kuma wani nauyin za ta ɗaura musu ganin da ita suka dogara. Ko ba komai idan zai yi tafiya yana ɗan barin mata kuɗi masu tsoka. Shi take aika ma iyayenta suna ƙara cefane, kai ko mata koma maiyar ba za ta bar ta cikin kwanciyar hankali ba. Zuciyarta, don ita ce weakness ɗinta, but komai lokaci ne. Tana kuma addu'ar sauƙi wurin Allah. Tana jin bakin nashi sun bar gidan da alamar ya je raka su, ta miƙe da hanzari ta nufa dining ɗin. As expected kuwa, ta ga envelope, jiki na rawa ta ɗauka. Kamar yadda take tsammani kuɗi ne shaƙe a ciki, wanda a rubuce yake duk randa ta yi musu girki haka sai sun bar mata kuɗin. Kuma AK bai taɓa hana ta ba, duk da ta san bai da abin da zai yi da su. Har so take yi su zo saboda kuɗin ba ƙaramin taimaka mata da iyayenta yake yi ba. Haka ta tattara komai a gurguje ta gyara ko'ina gudun kada mugun ya dawo ya same ta.
Kamar yadda take ce masa farin mugu na. Ɗaki ta shiga ta garƙama makulli, duk da a banza wata rana idan ya daka mata tsawa da kanta take buɗe mai, ya jibga na jibga. Wanka ta yi tare da gasa jikinta, ta yi salloli da doguwar addu'a, ta bi lafiyar gado. Duk da ta so tashi ta kai ma Allah kukanta cikin dare, amma gaba ɗaya jikinta tsami yake yi. Wurin ƙarfe 11 ya shigo gidan, bai bi ta kanta ba ya shiga ɗakin shi da AC ya gama jiƙawa, ya hau lallausar gadon shi, nan da nan bacci ya awon gaba da shi. Ajiyar zuciya ta saki jin rufe ƙofar shi, addu'a ta yi ta shafa, nan bacci ya awon gaba da ita. Ko motsi ba ta yi sai ka ce gawa. Sai wurin ƙarfe 3 na dare anguwar ta yi tsit, ba ka jin motsin komai saboda dare da ya tsala. Ustaziya aka ajiye a wata baƙar mota ta sha tin baƙi sidik. Baƙin saurayinta da take ji da shi mai suna Mahuta shi ya dawo da ita. Duk da tana da su da yawa, but ajin Mahuta daban ne, shi yasa duk wanda ya santa a harkar yake mata kirari da suna ajin hutu. Ita kuma ta amsa sai hutu. Cikin zumbulelen hijab ɗinta saurayin ya maida ta bayan sun raba daren nasu cikin ƙazantacciyar hanya. Kuɗi ya cika mata tab a jakarta, wanda bata wani abin arziki sai gyaran jiki da magungunan mata. Mahaukata masu shegen tsada da kuɗin halal ne tabbas da ta ajiye ƙadarori masu tarin yawa. Duk da akawun ɗinta shaƙe yake da kuɗi, don ba ta ƙaramar harka. Amma da yake abin sai a hankali, a banza suke ƙarewa. Saitin kunnen shi ta kai bakinta tare da cizon shi kaɗan a kunnen tana lasa. Ka goge min haddata, ta yi wa Mahuta. Mai kake so in ce masu malam idan sun sa ni tilawa? Ki ce musu ajin hutu kika je, ya faɗi yana ƙara jawo ta. Ture shi ta sanin idan ta biye mishi wasan zai ƙara canza salo. Rufe ƙofar motar ta yi tare da leƙowa ta windon motar ta furta sai hutu. Gida ta shiga ta danna musu sakata a hankali, inda Allah kaɗai ke tsare iyayen nata daga ɓarayi da masu yankan kai, don wani zubin gab da asuba ake dire ta. Kuma ba sa taɓa sanin ta dawo ba ta dawo ba, su dai sun san ta tafi hadda. Wucewa ɗakin iyayen ta sai zuba munshari suke yi. Hankali kwance ɗakin ta ta shiga tana ɗan rangaji don bata gama matsewa ba. Ƙaramin bayan ta da ke ɗakin ta shiga ta watsa ruwa, ita kanta ta san tashi take yi saboda tsaro. Ta fito ta bi lafiyar gado, babu sallah bare salati. Dama sallar ta ganin ido take yi, ta fi ganewa ta jera su lokaci ɗaya, direct kamar na kwana 2 haka. Washe gari ya kama ranar Laraba, hakan ya sa Halima ta tashi da ƙyar wurin ƙarfe 6:30 domin shirin zuwa makarantar boko. A lokacin SS3 take, suna shirin zana jarabawar ƙarshe, kuma tana gama secondary school tabbas aure babansu zai mata, kasancewar ba sa karatu mai zurfi na boko. A gurguje, wace ce Halima? Ismail wanda aka fi sani da Malam Liman shine mahaifin Halima tare da mahaifiyarta Raliya wacce suke kira Mama. Dukkansu 'yan asalin ƙauyen Rano ne da ke jihar Kano. Auren zumunci ne tsakanin iyayen nasu wanda a tarihin gidan nasu tun kaka da kakanni masana addini ne gaba da baya. Allah ya ba su ilimin addini sosai, abin sai ya zama kamar gado. Hakan yasa suke auratayya tsakaninsu. Malam Liman na zaune a unguwar Sabon Gari cikin garin Kaduna ne tare da iyalan shi cikin rufin asirin Allah. Duk da ba wata sana'a yake yi ba illa iyaka duk Juma'a manyan masu kuɗi da 'yan kasuwa suna ɗaukar karatun dare a wurin shi a nan babban masallacin anguwar nasu bayan sallar Isha'i, kuma yana samun alkhairi sosai daga wurin nasu. Wannan shine limamin anguwar. Duk wata matsala in ta taso a Sabon Gari to fa shawarar Malam Liman ake ɗauka. Kaf anguwar ana ganin mutuncin shi fiye da kima. Allah ya azurta shi da yara huɗu rak a duniya, maza biyu mata biyu. Aliyu shine babba wanda ɗan kasuwa ne, yana aure da iyalan shi a Kano, kuma yana taimaka ma iyayen nashi sosai da sosai. Sai Tasi'u shine na biyu wanda yake zaune a Kano tare da ɗan uwan nashi, yana taimaka mishi a kasuwancin nashi. Sai Rumaisa'u ita ce ta uku, tana aure a nan garin Kaduna. Yaron ta ɗaya rak malamin Islamiyyar su ta aura. Sai auta Halima wacce burin iyayenta kaf ya ƙare a kanta, yayin da suke mata soyayyar da bata da adadi. Kasancewar tun tashin ta tare da ƙwaƙwalwa sosai, ga natsuwa, bata da abokin faɗa ko kaɗan, ga haƙuri kamar damo, uwa uba sunan mahaifiyar Malam Liman gare ta. Kam anguwar babu yarinya abin kwatance irin Halima. Hakan yasa da yawa ma ba su san ainihin sunanta ba sai dai Ustaziya. Saboda natsuwa da kamun kanta wani abin al'ajabi, kan anguwar babu wacce za a nuna a ce wai ƙawar Halima ce. Ba ta da ƙawa ko ɗaya a anguwar sai dai abokan karatunta a makaranta. Idan akwai matsala ɗaya a rayuwar gidan nasu to bai wuce yadda ba sa lura da rayuwar Halima ba, duk da ita kaɗai ce a gabansu. Suna ganin tunda Allah ya ba ta natsuwa har kwatance ake yi da ita to fa ba su da sauran tarbiyyar da za su ba ta. Shi yasa duk abin da ta yi daidai ne. Babu mai ce mata komai. Tun tana shekara 10 a duniya ta sauke Alƙur'ani mai girma, yayin da ta sha lashe manyan gasa tare da kyaututtuka masu yawan gaske.
Ta fannin addini. Duk da haka tana zuwa makarantar domin ƙaro karatu a kan manya-manyan littattafan addini, amma sai da dare kasancewar da rana ba ta da lokaci saboda makarantar boko. Daga nan kuma za ta tsaya lesson. Tun Halima na da shekara 13 ta rikice ta fara harka da ƙawayen banza, 'yan ƙarya da ta haɗu da su a makarantar boko. Duk da babu abin da take sha'awa kamar rayuwar 'yanci da wayewa, amma ganin gidan da ta fito shi ya sa bata fito da ƙudurin nata a fili ba. Tana so ta san duniya, duniya ma ta san ta. Halima na da shekara 14 a duniya ta fara ƙananan shaye-shaye har da zuwa kulob. Makarantar ma ta rage zuwa sai jefi-jefi. Ko ta fito sai dai ta biya gidan ƙawayen nata 'yan kulob su yi ta shaye-shaye tare da baccin asara. Mahuta shi ne saurayin da ya ƙara buɗe ma Halima ido sosai. Sun haɗu a sanadiyyar yawon ganinta da yake yi a kulob. Nan da nan ya kasa danne maitarsa a fili, ganin ya samu sweet fourteen ya yi ta bibiyarta. Ganin bata daɗe a harkar ba ya ƙara samun kuzarin buɗe mata ido. Yana so ya raine ta, ta haɗa komai da yake buƙata. Shi ne wanda ya fara kawar ma da Halima budurcinta tun tana shekara 14 a duniya, inda bata damu ba. Ganin ya mallaka mata duk wani jin daɗin rayuwa. Har gida ya bata ita da ƙawayenta wanda yake a GRA. Madaidaicin gida ne inda shi da abokan shi ke zuwa suna holewarsu a gidan ƙawayen nata da yake korarru ne a gidan iyayen nasu Fina da Mina, shi yasa suka tare a gidan dindindin. Yayin da Lima kuwa bacci kawai ke dawo da ita gidan iyayenta. Duk da haka babu wanda ya farga da ƙazantar da take yi har ta iyayen nata, saboda komai da taku take yin sa. Mahuta ɗan gata ne gaba da baya, irin sangartattun yaran 'yan siyasa, wanda babu kwaɓa babu tsangwama, kusan duk abin da yake yi wurin baban shi ya gada. Barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Baban shi babban mazinaci ne, hakan ya sa shi ma ya haifi magaji a zina. Babu abin da ba su mallaka mai ba na jin daɗin rayuwa. Duk da baban nashi yana samun labarin ta'asar da yaron suke yi jefi-jefi, amma bai damu ba, ganin hakan shine wayewa. Mahuta ba ƙaramin maneman mata ba ne kuma ɗan ƙwaya domin baya ƙananan shaye-shaye, har kogin sha yake yi. Ba ƙaramin son Halima Mahuta ke yi ba, inda ya ƙudura a ranshi idan lokacin auren shi zai iya rayuwa da ita duk da ya kai munzalin auren. Amma a cewar shi baya so ya tsufa, abin da ya lura aure na saurin tsufar da mutum. Tun bare idan ta fara tara yara, gara nan da kamar shekara 45 ya daure ya yi. Su ko iyayen shi ko a kwalar rigar su, don su ma American style suke yi. Ba sa takura ma yaro, a cewar su rayuwar shi ce. Yana da 'yancin yin komai, duk cikin babes ɗin shi bai haɗa Lima da kowa ba. A cewar shi saboda tana nishaɗantar da shi yadda ya kamata. Kullum jin ta yake yi zamzam, ko kaɗan ba ta sakaci da maganin mata. Hakan ya sa yake mata duk abin da take so gudun kada ta nema a waje. Abin da bai sani ba, 'yan mata irin Halima ba su da alƙawarin riƙe saurayi ɗaya. Tunda za ta iya ma iyayenta basa da shi awa. Yanda cikin takunta take kula gayu sosai tare da ba su kanta, jinta take yi ba za ta taɓa rayuwa da namiji guda ɗaya a rayuwarta ba, saboda ƙarfin sha'awar da take da shi. Hakan ya sa kullum sai ta samu mai ɗebe mata kewa, inda take abinta cikin ƙwarewa tare da taimakon maganin hana ɗaukar ciki. Tunda ta taɓa yin ciki kusan sau biyu da ƙyar ta sha, inda a lokacin mamarta ke ta zuzuta yadda ta yi haske da ƙara cika. Ai kuwa nan ta sanar da Mahuta suka je asibiti aka burge shi. Ba ƙaramin wahala ta sha ba, hakan ya sa aka ɗaure mata bakin mahaifa. Da yake Allah ba a mai wayo sai ga wani alamar cikin a jikinta. A lokacin su Mina ne suka farga, cike da tashin hankali suka koma asibiti. Ashe mahaifar buɗewa ta yi, ba ƙaramin wahala ta sha ba inda har jinya sai da ta yi a gida, amma an kasa ganewa. Mama ta dage da dafa mata huntu da ararraɓi, a cewar su shawara ce ta yi mata mugun kamu. Hakan ya sa duk wata sai ta je an duba lafiyarta a asibiti, saboda ba kowanne maganin fulanin ke amsar ta ba. Shi ya sa ya ƙara cika ta dam-dam har ta fara losing shape ba tare da ta farga ba. Halima tana cikin jerin mata masu matsakaicin tsawo. Ita ba gajera ba ba kuma doguwa ba. Tana da haske, fara ce amma ba sal ɗin nan ba. Dirin jikinta ma babu laifi, sai dai ba ta da cikar ƙirji. Sannan ba su yi ƙanana sosai ba, 'yar madaidaiciya, yayin da hancinta ɗan daidai ya ɗan buɗe kaɗan. Bai yi tsini sosai ba, sai dai ƙaramin bakinta tare da ido masu ɗan girma. Ba za a kira ta mummuna ba, tana da kyau mai sanyi, tare da zubin halitta mai kyau, sai dai kan nan nata ne to masha Allah kamar ƙwallon goruba. A taƙaice dai irin gashin Sista Husna gare ta, amma tare da taimakon ƙarin gashi wanda ɗorawa kawai take yi a kai, bata yarda a yi mata kitson shi saboda tsaro, shi ma tana gama abin da za ta yi take tuttufke shi.
Sai dai kan nata duk da ba wani gashi, a tsaftace yake, za ka gan shi ras da kitso mai ban sha'awa. Kwarjininta shi ke sa manyan gayu ke matuƙar ƙaunarta. Duk ƙanƙantar ka in dai za ka zube mata kuɗi to babu abin da zai hana ta buɗe ma ƙafa. A taƙaice dai wannan ita ce Halima. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.